Antin Yara, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa, sahabbansa da mana suka bi shi ta farke madaidaiciya. Daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Antin Yara, littafi na 14. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 13, mun dakata ne daidai inda haka ta ishi Maryam wai sam sai ta yi mata hoto, don ma idan baban Maryam ɗin angonta ya dawo za ta nuna mishi. Dariya Maryam da maman nata suka yi, sannan suka ɗauke ta. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Sadiya Tahir, wanda ni Sadiq nake karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Zizi. A littafin da ya gabata kun da ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A yau aka yi hutun first time, inda Manush ya kwashi su Alfaya, Alfiyayya ne ko Alfaya ne ko aya ne, ni ban iya ba. Ya kai su gun mom, sun yi 2 weeks, daga can kuwa sai suka wuce gun maman Maryam a Gire. Gida daga Maryam sai Manush. Tana zaune ne a ɗakin Alifaya tana ƙarewa ɗakin kallo, duk kewarsu ya biya kama ta, gashi Manush dai bai dawo daga ruwa aiki ba har ƙarfe 9, sannan ta ji shigowar motar shi. Da sauri sauri ta fito, tana sanye da gajeren wando Manush da kuma wani shirt nashi fari, dama ya kasa a mishi ya ɗan yi kaɗan, don haka ta sanya ya mata kyau kuma sosai. Ta tsaya jikin ƙofar shigowa daga gefe, yana shigowa da sallama ta ce, "Kama shi nan." Tsorata sosai yayi fa, ita kuwa kayayyakin hannunsa kawai ta karɓa ta wuce da gudu tana mishi dariya tare da cewa, "Soja da jin tsoro, gaskiya ka ba da ni wallahi." Peach tana ta dariya da ya mishi gwalo ta wuce sama. Hankali ya karasa saman yana mata kallo, "Zaki gane kurenki ai." Bayan ta ajiye komai ne ta zo da gudu ta haye bayan shi tana cewa, "Aga aga aga soja da jin tsoro, a gan shi ha." Ai kuwa da ya ciro ta a bayan shi. Bai ajiye ta ko ina ba sai ɗakin shi, yana cewa, "Ni ne matsoraci ko?" Ta ce, "Sosai ma kuwa. Ka cika babban matsoraci." Ta faɗa tare da mishi gwalo. Shi kuwa kallon ta kawai yake, ya ce, "Waye ya ce miki ki sa min kayana?" Ta ce, "Ai yanzu kam sun zama nawa tunda dai sun kasa maka. Baka ga yadda suka min kyau ba ne fiye ma da kai?" Shi kanshi ya san sun yi mata kyau sosai, amma sai ya ce, "San ma ba su miki kyau ba, kuma ki cire min kayana dan ban ce ma na baki ba." Ta marerece ta ce, "Haba baby na." Ya ce, "Waye babyn naki?" Ta nuna shi da yatsan hannunta ba tare ma da ta yi magana ba. Manush ya yi murmushi ya ce, "Wallahi na wuce baby, tunda dai har na samu Abdallah lafiya. Eh, Abdallah Alifaya, Alfiyaya ne ko Alfiyaya ne, oho." Haka Maryam dai ta yi dariya ta ce, "Babban mutum na ji. Na jin ka fa. Ka sani dai ba kai kaɗai ma ka samo shi ba ko? Ni kaɗai ma. Ni ne ma na fi ka ƙoƙari. Saboda lokacin da na samo shi, ai baka cikin hayyacinka. Kuka kawai kake. Kin san ma me kike cewa ne da kike maganan nan? Hmm? Ai ba kya cikin hayyacinki ya zo." Ta girgiza kai suna yi wa juna murmushi a tare. Ya cewa kike, "Please Peach, ka yi haƙuri, wallahi da zafi fa. Baka tausayi na ne, kana ji ina maka magana fa. Dan Allah ka tausaya min Peach. Ka san fa ni ƙarama ce." Dariya sosai Maryam ɗin take, shi kuwa yana kallon ta ya ce, "Wallahi kuwa haka kika dinga cewa." Ita kuwa Maryam yanayin yadda ma yayi maganan ne wai shi dole a dole yana kwaikwayon muryanta, shi ya bata ma dariya. Janyo ta yi tare da cire mata kayan jikinta, ita ma ta tuɓe masa nashi, suka wuce dole suna ta cuɗar junansu. Sannan suka fita tana manne a jikinsa. Bayan sun yi shirin bacci ne sai suka wuce dining suka ci abinci, ya sha fruits nashi yana cewa, "Wallahi na yi missing ɗin honeys ɗina sosai fa." Maryam ta yi murmushi ta ce, "To ai haƙuri za mu yi, kamar gobe ne sai ka gama har hutun ya ƙare." Ya ce, "Ina ina, ai kullum zan je in yi ta ganin su mana muna hira." Ta ce, "Ni fa yanzu zan kira su a waya kenan. Sai in haɗa ku in naje." Haka dai suka yi ta hira har suka kammala, sannan suka wuce ɗaki. Kwanciya ya akan gado sannan ya janyo ta tare da kashe wutar ɗaki. Wato idan Manush da Maryam suna love sai ka ɗauka yau ne farkon amarcinsu, saboda wata ni'ima na musamman da Allah ya yi wa Maryam. San ma ita ba ta shan wani maganin mata ko ma wani iri ne da ya wuce ‘'ya'yan itatuwa. Shi ma ba wai don yayi mata magani ba, sai don kawai dai tana sha'awansa. Kuma sai Allah ya haɗa ta da wanda ma ya fi ta son wannan ‘'ya'yan itatuwa. A kullum satin Manush a kanta daban ne samtinsa. Bayan ma sun samu gamsuwa sosai yake ce mata, "Gaskiya anti, Allah ya miki wata baiwa, ko ma in ce ni'ima, ko in ce kuma halitta, wanda ba kowace mace bace take samu." Ya ce, "Wallahi a duk lokacin da na kusance ki, banda irin ni'imar da ni kaɗai ne ma na san daɗin ki, to wallahi ko da yaushe sai na ji wani farin ciki mara misaltuwa tare da ni. Sannan zazzafar ƙaunar ki ce take shiga cikin jikina tun daga tafin ƙafata har zuwa tsakiyar kaina. Please Apple, ki gaya min sirrin." Daɗi sosai ta ji wanda ba za ta iya ɓoyewa ba, ta ce, "Wallahi ba komai, sai dai in ce alhamdulillahi.
Kuma zan ci gaba da yi wa Allah godiya da ya sa na daure haka har ma har abada. Allah Ubangiji ya tabbatar da hakan a tare da ni. Zan ci gaba da ma Allah godiya da ya bani wannan dama. Dan bana da wata buri irin in ga koyaushe kana samun gamsuwa da ni 100 bisa 1000. Ya ce kin wuce ma 1000, Apple. A gona babu wata adadin da zan iya danganta ki da shi, sai dai in ci gaba da yi wa Allah godiya da ya bani wannan kyautar Apple ɗin nawa 'yar baiwa. Sannan sanyi ta ji har cikin ranta tare da sake shigewa jikinsa, tana yin jin wani irin sake so da sha'awa. Ai kuwa sannu a hankali Manush ya rikide ya shiga sarrafa ta, ‘yar bebinsa san ran shiga ta ‘yar ƙarama mara nauyi. Dama kuma kun san an ce sirrin mata daban ne suke. Idan siraran mata ne, wai sirrin mata, ka ji ni nan da shirme na. Idan Manush yana tare da Maryam to fa mu nuna mata yake shekarunsu daidai ne shi da ita. Shi yasa ita kanta Maryam ɗin take gamsuwa a koda yaushe tana buƙatar su kasance a tare. Kai, soyayya ta yi a rayuwa. Washe gari Maryam ta hana Manush fita kwata-kwata, babu yadda bai yi da ita ba dan ya rarrashi ta takura, amma san mata ƙi ita daidai dole sai ya zauna sun yi suna love ko Allah zai sa ta Allah zai karɓi addu'an su ta sake samun wani ciki. Haka dai ya zauna da Apple a gida tare da sanar da kowa cewa baya jin daɗi ne. Ai kuwa haka ake ta gaishe shi gaisuwa har gida. Wannan na fita, wannan zai shigo. Manush dai dariya kawai yake wa Maryam, ta ce to wallahi babu wanda zai sake ganin ka, duk kace musu kayi bacci. Bata jira me zai ce ba, kawai ta shagwabe tare da fara kai hannunta cikin wandonsa. Ai tuni masu kawara sama ana ta abu ɗaya. Sai da suka gaji sosai dukkaninsu sannan suka kwanta bacci har azahar. Bayan sun idar da sallah ne suka ci abinci sannan suka koma bacci. Suna farkawa ya janyo ta jikin shi. A haka dai aka ci gaba da abu ɗaya sannan suka yi wanka da sallar la'asar, sai ta ce zauna in baka labari. Babu musu ya zauna, ta tankwashe kafafuwansa ta koma kan jikinsa tana mishi hiran zamanin annabawa. Kawai sai ta ji yana cewa Apple, tashi kin ji? Ta ce me yasa? Ya ce please Apple. Da sauri sauri ta tashi, ai sai ta ga idon shi sun yi ja sosai. Ta ce lafiya Peach, me ya shiga maka ido haka? Mu gani. Bakinta ta kai za ta hura mishi idon, sai ta ji ya ce ai sai ki kuwa, ni dai yanzu mu miki ban kwana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam take ta maimaita tare da taɓa inda Manush ɗin yake kwance, amma san ma bata ganin komai a gun sai filo. Addu'a Maryam ta fara yi tana kuka, amma san ma har yanzu bata ganin Manush a ɗakin, daga ita sai gado da filo. Kuka ta fara yi tana cewa Peach, ina kake? Please Peach, ka daina, me kuma haka? Waje ta fita ta nufi ɗakinta amma baya nan, ta duba ko ina daidai cikin gidan bata gan shi ba. Duk da dai ita ta san suna tare da shi a ɗakin shi ba tare da ya sauka daga gadon ba, ta neme shi ta rasa. Ai a take Maryam ta rikice tare da tsorata, ta ɗauki wayanta ta kira ya Ibrahim ta ce hello ya Ibrahim, akwai matsala babba wannan karan, na nemi Manush sama da ƙasa na rasa shi, kuma yanzu muna tare da shi a nan, wallahi ba ɓacewa yayi. Ya Ibrahim kansa ya ɗaure sosai ce anti, ɓacewa kuma kamar yaya? Ta ce wallahi duk yadda aka yi Shukura ce, ita ce ta ɗaukar min miji. Ya Ibrahim, wallahi ita ce. Ai sai yanzu Ibrahim ma ya gano abin da Maryam ɗin take nufi. Ya ce ki yi haƙuri anti, gani nan zuwa. Sannan ya katse wayan ya kira mahaifin Maryam ɗin ya gaya mishi abin da Maryam ɗin ta gaya mishi. Duk da dai wanda ya ji sai kan shi ya ɗaure, duk da dai su ya Ibrahim ɗin kam sun san komai, amma kuma mamakin su shine ya za a yi Shukura ta ɗauki Manush lokaci ɗaya kuma a ce ɓacewa. Ibrahim ya ce lallai akwai aiki sosai, tausayin anti kawai ya fara ji. Tunda dai bai ganta ba a halin yanzu. Tana zaune a inda suke ita da Manush ɗin tana cewa Peach, dan Allah ka fito, gani nan ina jiran ka, please dan Allah. Tana zaune a inda suke ita da Manush tana cewa Peach, dan Allah ka fito, gani nan ina jiran ka, please Peach. Wayanta ta ɗauka ta kira mom ɗin Manush tana kuka ta gaya mata komai. Rikicewa mom ɗin ta yi tare da faɗin Alhaji, kar ma ka fita, akwai matsala. Yanzu Maryam ta kira ni wai Manush ya ɓace yanzu haka a ɗaki ba tare da ta tashi ya je ko wani wuri ba. Ɓacewa kawai yayi. Ni Maryam, wannan wani irin abu ne kuma? Cikin awa ɗaya gidan Manush ya cika da iyaye da kuma abokai. Kuka kawai Maryam take ta rusawa, tun daga gate ake fara tambayan mai gadi ko ya ga fitar Manush, ya ce ai oga yana cikin gida yau san ma bai fito ba ko tsakiyar gida. Haka dai suka karasa ciki, Maryam ta je ta rungumo mamanta tana cewa mama, Manush wallahi ban gan shi ba, su Marwan da Ibrahim da kansu suka wuce ko ina a gidan suka duba amma san ma babu Manush. Gashi Maryam ta tabbatar musu da cewa tana zaune a jikinsa. Kalmarsa ta ƙarshe yana ta cewa Apple, ki tashi. Ganin jan da idon shi yayi ne tace bari na hura masa, dan ita a tunaninta ma abu ne ma ya shiga mishi ido. Ta kai baki kenan sai ta ji ya ce ai sheki.
Tun da labarin ya samu daɗin shi Manush ya samu malamin sunna ya gaya mishi komai tun daga farko har ƙarshe. Ya Ibrahim ya ce, ina wayan shi, anti? Ta ce duk a ɗaki yake amma babu yanzu. Majid ya yi saurin kiran wayan, ai kuwa sai waya ta fara ringing. A handsfree ya saka ta yadda kowa zai je. Muryar mace tana ta dariyan mugunta wanda kowa hankalinsa ya koma gun wayan. Majid ya ce, hello abokina. Ta ce, ha, abokinka kuma? Wannan matar abokinka ce. Ibrahim ya karɓe ya ce, wa ya ce wace matar kenan? Dariya sosai ta yi tare da cewa, oh ya Ibrahim, barkanku da sake ganawa. Ka ma manta abin da na gaya maka ko? Na ce zan dawo kuma gashi ma na dawo. Ai anti ta gama more rayuwarta da shi kuma na haƙura na bar su. Don haka ma ni ma yanzu lokaci na ne, ka ba wa anti haƙuri, sannan kar ku ɓata wa kanku lokaci, don wallahi Manush ba zai dawo ba, domin shi nawa ne har abada yanzu. Ta ƙarasa magana cikin tsawa. Ibrahim ya ce, amma Shukura ke a cikin aljanun ma kafira cewa wuya. Ki gaggawan dawo da Manush, idan ba haka ba mu kuma za mu karɓo Manush da ikon Allah. Dariyan mugunta ta ce, wallahi kana burge ni sosai ya Ibrahim, da ƙarfin halinka da kuma jarumtarka. Lokacin da na ɗauke Manush wallahi kai kawai na fara tunowa. Da a ce kai zuciyata take so da tuni na ɗauke ka. Ya ce, ƙarya kike wallahi, yanzu ina kika kai Manush ɗin? Ta ce yana nan, ka ce wa Maryam ɗin ƙarama ta kwantar da hankalinta don duk ƙaunar shi da take tofa a bayan nawa yake. Sannan ta daina ma wannan kuka, ka san dama lafiya bata ishe ta ba. Ku kai ta manyan hospital za su duba ta saboda akwai babban ciwo da yake damunta. Kar ku yi wasa har ciwon yayi nisa. Ƙodarta guda ɗaya yana da matsala. Idan ma baka yadda ba ku je a yi mata gwaji. Ba kuma ni na sa mata ba, na dai gaya muku ne don ku ɗauki mataki da wuri, sannan ku sama mata wani mijin ta yi aure, don wallahi Manush ba zai dawo ba. Daga ƙarshe ina ba ku haƙuri iyayen Manush, ƙaunarsa nake yi sosai shi yasa na muku haka, kuma ma babu wanda zai same shi, kuma ba abin da zai same shi. Ya Ibrahim, sai ka sake ji na ko? Dan kai kaɗai kawai zan yi magana da shi, ma'asalam. Ko da aka sake kiran wayan sai aka ji ta a rufe, duk wanda ke falon jikin shi a mace, an ma rasa ma me za a iya kai. Malami ce, ku kwantar da hankalinku, tabbas za ta dawo da shi da yardan Allah, mu yi ta yin addu'a, zan san yadda za mu yi, domin dai hakan na faruwa sosai ta wasu ƙasashen. Maganar ƙarshe ita ce lallai a je a yi wa Maryam gwaji, domin dai zai iya yiwuwa maganar Shukura gaskiya ne. Dama ba ta da lafiya ne? Mahaifin Maryam ya ce, eh, tun bayan haihuwar da take fama, kuma an ce mana dai babu komai. Daɗin Marwan ya ce, to ai sai a shirya zuwa Kano mu je ko? Baban Maryam ya ce, ba damuwa za mu je. Dan wani lokaci aljanu ma suna iya faɗin ba daidai ba, sannan kuma suna iya faɗan daidai. Sannan kar ku damu, insha Allahu Muhammad zai dawo, domin dai na taɓa haɗuwa da wasu waɗanda abun ya faru irin haka, kuma matar ta dawo, sai dai fa ta ɗauki kusan wata 6 kafin nan suka dawo da ita da kuma lafiya lau. Haka dai baban Maryam da wani malamin da daɗin Manush ɗin ya kira suka yi ta kwantar wa mutane da hankali har dai suka samu sukuni a ransu. Sannan aka ce ma Maryam ɗin ta shirya su tafi gida da iyayenta, zuwa gobe za a musu komai, za su wuce Kano. Ya Ibrahim ya ce, ni ma zan je. Haka aka watse, kowa daidai ya ji jiki sosai kuma jikinsa ya yi sanyi. Maryam kuwa bata san ma me take ciki ba, san ma ta ƙi yarda ta ce ta ci. Babu in ta ce ita babu inda za ta je, Manush zai dawo ɗaki ba zai same zai dawo bai same ta ba. Tausayinta ya kama su, mom Manush ya rungumo ta tana ta Mom ɗin Manush ta rungumo ta tana ta rarrashin ta, ita ma kuka take har suka ƙarasa gun mota. Da ƙyar dai ta shiga motan. Mamanta tana cewa, ki yi haƙuri Maryam, jarabawa ce kuma insha Allahu za ki ci wannan jarabawar, ki daure ki yi ta addu'a. Dama ya Ibrahim ne ya je ya ɗauko su baban Maryam ɗin, don haka shi ya ɗauke su ya mayar da su. Mama da Maryam kuma suka zauna a baya. To. Hajiya Khadija tana tsaye a falo sai faman rusa kuka take tana kiran Lubuna, amma ina Lubuna ta ɗauki bag da gyalenta ta fita da sauri tana hawaye ta nufi gun mota. Inda Hajiya Khadija take ta faman kiranta, amma ina a guje ta figi mota sai gire. Hajiya Khadija ta kira Hajiya Iya ta gaya mata komai. Hankalin Hajiya Iya ya tashi sosai, dama kuma ranan bata jin daɗi, bata ji daɗin jikinta ba sam. Sallamar Maryam ce yasa Hajiya Iya ta yi saurin katse wayan ta ce, Maryam, yanzu sai da kika zo duba ni duk da irin halin da kike ciki? Maryam ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, haba Hajiya, ai rashin lafiya ya wuce komai, ya jikin naki? Afwan, na ɗan wuce wani wuri kaɗan, bari mu koma baya. Ko da suka isa gida Maryam kuka kawai take, su Abdallah kuwa suna gidan su mom Dan ma ba a zo da su ba. Iyayen Maryam sun tausaya mata sosai, musamman ma ya Ibrahim. Hankali aka fara shirye-shiryen tafiyan su Kano domin dai a duba lafiyar Maryam. Kamar yadda Shukuran ta gaya musu, Mama da ya Ibrahim da kuma Muhammad ne suka tafi Kano, inda daɗin Manush ɗin ya biya musu kuɗin jirgi sai Aminu Kano. Kamar da wasa, Dr. Ahmad babban dakta ne wanda kowa ya sani, ya iya aikinsa sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba, cikin kwana 2 aka yi wa Maryam duk wani gwaje-gwaje da ya dace. Maganar Shukura dai ya tabbata, domin ƙodan Maryam kusan duk ma sun samu matsala wanda dole sai in an mata dashe. Ma'ana sai an sa mata wani ƙodan. Hankalin mama ya tashi sosai, tana ta hawaye. Ya Ibrahim da Muhammad ne suka rarrashe ta tare da kwantar mata da hankali. Kwanan su 5 suka koma Yola. Mamaki sosai aka yi da jin matsalar Maryam. Mahaifinta ya ce zai fitar da ita zuwa India domin dai a yi mata aiki. Amma san Maryam ta ki, ta ce ita babu inda za ta je sai Manush ya dawo. Sun Marwan sun yi iya bakin ƙoƙarin su zuwa masallatai da kuma malamai na sunna akan abin da ya samu aminin nasu Manush. Sun raba kuɗaɗe sosai, ko da ko ta ina zuwa suke ana ta ba ma marasa ƙarfi, suna addu'a domin dai a taya su da addu'a Allah ya bayyana Manush. Addu'o'i sosai ake ta yi ba tare babu dare ba rana, ba tare da tsagaitawa ba. Kusan kullum sai an kira namban Manush, amma sama baya shiga, yau kusan sati kenan. Abdallah da Alfiya, Alifaya ne ko Alfiya ne ko Alfifiya ne, oho. Kuwa tunda aka ce musu daɗin su yayi tafiya, shi kenan suka yarda, tunda dama yanayin tafiya ne yayi na yana yin tafiya ma na 2 months, 3 months bai dawo ba. Don haka dai san ma basu damu ba. A hankali mahaifin Manush yake shirye-shiryen tafiyan su Maryam India ba tare da sanin mahaifin Maryam din ba. Idan ka ga Maryam da Mihar, dole ka tausaya musu, sun rame sun yi wani iri. Bare ma Maryam da damuwa yayi mata yawa, kuma dama kun san bata da auki. Mihar tana son buro nata wanda kowa ya san da hakan, shi yasa Majid yake iya ƙoƙarinsa domin kwantar mata da hankali. Haka ma Maryam kullum nasiha iyayenta suke mata da kuma ya Ibrahim da ya san ma baya son ganin ta cikin damuwa. Hakan yasa zai ba da ƙodan shi guda ɗaya a sawa Maryam, amma san ma ko da aka gwada bai daidai ba. Ƙawayen Maryam gaba ɗaya sun zama abin tausayi domin dai ganin irin halin da Maryam ɗin take ciki. Rashida ta ce Marwan da ita a je a gwada nata. Idan har aka yi sa'a Maryam ƙodanta ya yi, to wallahi za ta ba da guda ɗaya, tunda dai za su iya rayuwa da guda ɗaya. Marwan ya ce, "Kar ki damu love, za mu samo mafita, amma ina tausayin anti sosai wallahi." Friend na Manush dukkaninsu ba sa cikin hankalinsu, suna iya bakin ƙoƙarinsu. A rashin abokinsu ba ƙaramin tashin hankali suke fama da shi ba. Kowa ya san irin shaƙuwar da take tsakanin wa'annan abokanaye. Mahaifiyar Manush kuwa to ta zama Allah sarki, domin sun ɗauki son duniya gaba ɗaya sun ɗaura wa Manush, da yake shine ɗansu na fari. Kuma duk wanda ya san Manush ko kuma wata alaƙa da ke tsakanin su, to fa dole ne ya shiga damuwa. Cikin sati 2 labarin Manush ya baza ko ina, da yake soja ne mai ƙwazo da kuma taimakon marasa ƙarfi. San ma baya da ƙyama kamar dai matarsa, wato antin yara. Lubuna ce kwance a gidansu tana cewa, "Mom, gaskiya mom, lokaci yayi da ya kamata in taimaka Maryam akan taimakon da rufin asirin da ta min. Mom, zan je in ba Maryam ƙodata guda ɗaya, ba zan iya bari a nemo ƙodan wani da ban mu san shi ba a sawa Maryam." Hajiya Khadija ta ce, "Lubuna, lafiyar ki kuwa? Ba na so ki sake saka kanki cikin wannan maganan fa. Kuma wace irin taimako Maryam ta yi miki haka?" Lubuna cikin muryar kuka ta ce, "Mom, kin san me? A da bana da wata maƙiya irin Maryam saboda yadda nake ƙaunar Bro Manush a raina. Babu wanda ya san hakan daga ni sai Miyar. Na so in sanar da shi, amma da yake shi ba mijina bane, sai na ji cewa ya samu mata a gidan. Na yi baƙin ciki hakan sosai tun ma ban san wace ce yake nema ba. Ranar muka haɗu da Maryam da kuma friends nata a Yakubu Shopping Plaza, na yadda key ɗin motata ba tare da na sani ba ta biyo ni ta bani. A nan ne muka san juna da Maryam, har ma ta karɓi namba ta, na karɓi nata. Mom, daga baya ne na san cewa Maryam ita ce yarinyar da Bro Manush yake son. Tun daga lokacin tsanar ta ya shiga zuciyata, na yi niyyar ɗaukan mataki sosai don in raba Maryam da Bro." Lubuna ta yi shiru tana kuka sosai, cikin tausayawa ta ce, "Mom, kin san me? Ni ce na saka aka kidnapping ɗin Maryam lokacin da aka kusan yin auren su. Na sa aka yi nesa da ita a yayin da nake samun duk wata labari a gun Miyar, wanda ita kanta bata san ina da hannu ba. Tun lokacin daga Numan na saka aka sake yin nesa da ita. Can aka kai ta jejin Yankari da ke jihar Bauchi. Amma da yake Allah ba azzalumin bawansa bane, duk da cewa ita Maryam ta san cewa ni ne na sa aka yi mata hakan, amma sam ta ki gaya wa ko da iyayenta.
Da suka haife ta. Ta ɓoye zancen cikin ranta domin dai ba ta so a samu matsala tsakanin family da kuma family. Familin mu da familin su Bro Manush, saboda ta san irin shaƙuwa da soyayya da ke tsakanin Bro Marwan da kuma Bro Manush. Hakan yasa ta yi shiru ta bar komai a ranta. Marwan yana tsaye a bakin ƙofa ya kasa shigowa, yana sauraron labarin da Lubna take baiwa mom nasu, wanda mamaki sosai bai ɓoye fuskarsa ba. Lubna ta ci gaba da cewa, "Mom, bayan Maryam ta dawo gida ne shi wanda na ba su aikin ya ce in je mu yi magana, domin dai Maryam ta san komai kuma ƙila za ta zauna za ta tauna musu asiri. Tsoron kar suna na ya fito da yadda nake tsoro Bro Marwan ya san ranan ya sani. Ya sa ranan na fita na je inda Saddam yake a bayan jiji." Kuka Lubna ta fashe da shi ta ce, "Mom, ko da na je juice ya tsiyaya min, ya sa min magani a ciki. Ban kawo komai a raina ba na karɓa saboda kishin da nake ji a cikin wannan lokaci kawai, saboda kishin da nake ji." Ka je ne kuma wai kishi. Ka kishi ne fa wai kishi. A wannan lokacin kawai sai na canza wannan juice ɗin na shanye shi. Shikenan ban sake sanin ma inda nake ba. Ko da na farka sai na ji jikina wani iri. Mom, Saddam ya cuce ni, ya min fyaɗe. Mom ta kama salati tare da ƙwalla a idanuwanta. Ita ma Lubuna haka tace, na so na kira Mihar amma sai na yi tunanin ba za ta rufa min asiri ba, dole za a sani. Shine na kira Maryam, ban ɓoye mata komai ba, na gaya mata komai. Kin san me mom? Hankalin Maryam ya tashi sosai, ta a take ta zo inda nake. Mom ta taimaka min ta kimtsa kaina. Ta taimaka min na kimtsa kaina, hawaye cike da idanuwanta tare da tausayawa. Muna tare da ita su Bro in suka zo gun, ni da Maryam muna cikin ɗakin ɓoye a toilet. Muna ta addu'a saboda Maryam ta yi wa Bro Manush ƙaryan cewa tana cikin kasuwa suna sayayya, sai kuma gashi ya zo inda muke a ɗakin Saddam. Hankalin Maryam ya tashi sosai ba don komai ba sai don jinin da ke kan katifar Saddam, kuma gashi ni babu yadda nake a lokacin, jikina rawa kawai yake. Cikin ikon Allah muka ji suna cewa Saddam ya gudu kenan, tunda dai gashi har da kwaɗo a jikin ƙofa, kuma wallahi mun ba mu muka kulle ƙofa ba, ba kulle ba. Sai da suka tafi mu ma muka fito da sauri-sauri, shine Maryam ta kawo ni har gida ta yi mini ƙaryan cewa bige ni aka yi da mota na ji ciwo a ƙafa. Kuma mom, Maryam ita ce ta haɗa ni da Ibrahim wanda yake a matsayin yayanta. Bata ɓoye mishi komai ba akan batun fyaɗe da aka min, na gaya mishi komai tare da neman amincewarsa akan ya aure ni. Ƙaunar da Ibrahim yake wa Maryam ne yasa ya aure ni, ba dan yana sona ba. Kuma wallahi mom, ko da rana ɗaya Ibrahim bai taɓa nuna ƙyamarsa a kaina ba, sai ƙauna da kulawa na musamman. Kuma har gobe babu wanda ya san da wannan zancen fyaɗe daga ni sai Maryam da Ibrahim. Duk Maryam ta yi hakan ne don ta rufa min asiri, mom, da kuma ƙaunar da take min. Gaskiya mom, Maryam mace ce wanda ma ba a samun irinsu a zamanin yanzu. Ina ganin ƙaunarta a duk lokacin da muka haɗa ido da ita. Don haka zan iya yi wa Maryam ɗin komai, ko da hakan zai sa in rasa rayuwata ne. To lallai zan ba wa Maryam ƙodata guda ɗaya, wataƙil zan iya biyan ta da alkhairan da ta yi min a rayuwa. Ba mom kaɗai ba, har da Marwan da ke tsaye a waje ya shiga rai a ɓace. Take Lubuna ta gudu bayan mom ɗin, da yadda ta gan shi ta san sarai ya ji komai, don haka ta fara kuka sosai tana cewa, "Wayyo mom, dan Allah kar ki bari ya dake ni, wallahi ina da ciki mom. Bro Marwan, dan Allah kai haƙuri." Mom ta ce, "Kar ka taɓa ta Marwan, na ce ka ƙyale ta." Cak Marwan ya tsaya yana kai wa Lubuna saƙon harara ya ce, "Ba ga irin ta ba mom, daga taimako gashi ta ɓata mata suna, ta yi abin kunya. Ke bari ma ki ji in gaya miki, daga taimako gashi ta ɓata mana suna, ta yi abin kunya. Ke bara ma ki ji in gaya miki, da ba dan cikin da ke jikinki ba wallahi yau da sai na kusan karya ki ba wuya mara hankali. Dole ki bar mana gidanmu dan dama ke ƴar tsuntuwa ce, ni kaɗai iyayena suka haifa, tsintacciyar mage kawai." Ya fitar ya ɓace fisgi mota. Daga Lubuna har mom haka kuka suke ta yi, tana bin mom da kallo mai ɗauke da tambaya ta ce, "Mom, me na ji Bro Marwan yake cewa? Wai ni ba ƴarku ba ce? Tsinto ne kuka yi hakan? Haka ne mom?" Mom da kuka ya ci ƙarfinta ta ce, "Haka ne Lubuna, ke ba ƴarmu ba ce." Lubuna ta tsaya da kukanta ta ce, "To su waye iyayena mom? A ina kuka samo ni mom? Me yasa kuka ɓoye min mom?" Mom cikin kuka ta riƙo hannun Lubuna ta ce, "Shi kanshi dad naku bai san iyayenki ba Lubuna, domin dai ce mishi na yi na tsinto ki ne. Lubuna, ke ba ƴar kowa ba ce sai ƴar Alhaji Muhammad Atta." Zaro ido Lubuna ta yi ta ce, "Wanne kenan mom?" Mom ta rungumo ta ce, "Wanda dai kika sani, mahaifin Maryam, antin yara. Ku ƴaƴan biyu ne Lubuna. Maryam ita ce babba, sannan ke uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da ita. Lubuna, ki gafarce ni dan Allah.
Cikin mamaki Lubuna ta janye jikinta ta ce, "Ta yaya hakan ya faru kenan, Mom? Kina nufin kowa ya san hakan kenan?" Mom ta ce, "Babu wanda ya sani daga ni sai Hajiya Iya, kakar Lubuna." Kuka sosai Lubuna take tare da barin falon da gudu. Ato masu saurare, a nan ne lokacin da na manta ko tun sai yanzu mu ce ba tare da lokaci ba. Hajiya Khadija tana tsaya falo sai faman rusa kuka take tana kiran Lubuna, amma ina, Lubuna ta ɗauki bag da gilanta ta fita da sauri tana hawaye ta nufi gun mota. Inda Hajiya Khadija take ta faman kiranta, amma ina, a guje ta figi mota sai gire. Hajiya Khadija ta kira Hajiya Iya ta gaya mata komai. Hankalin Hajiya Iya ya tashi sosai, dama kuma ranan ba ta jin daɗin jikinta sam. Sallamar Maryam ce yasa Hajiya Iya ta yi saurin katse wayan ta ce, "Maryam, yanzu sai da kika zo duba ni duk irin halin da kike ciki?" Maryam ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Haba Hajiya, ai rashin lafiya ya wuce komai, ya jikin naki?" Ta ce, "Da sauƙi, ya sa Hajiya?" Maryam ta ce, "Lafiya lau." Sannan ta marerece murya ta ce, "Hajiya, kusan sati 3 fa kenan babu labarin Manush ɗin. Gaskiya bana jin zan iya ci gaba da rayuwa in dai har na rasa shi har abada." Ta ci gaba da cewa, "Hajiya, ina son Manush fiye da tunaninku, ko a wani hali yake ciki sai Allah." Hajiya ta yi ta rarrashinta da kalamai masu sanyaya zuciya, duk da dai ita Maryam ji take kamar ma ana sake sa ta kukan ne. Hakan yasa ta miƙe ta wuce ɗaki. Hajiya ta shigo toilet domin dai wanke fuskanta. Ita kuwa Hajiya sai binta da kallo take cike da tausayawa da kuma laifin da ta yi wa Maryam da iyayenta, wanda a yanzu take ɗan dana sani da kuma tunanin abin da zai biyo baya yanzu da Hajiya Khadija ta ce Lubuna ta san komai, gashi ta fita tana kuka ba a san ma inda ta nufa ba. Kamar daga sama Hajiya Iya ta ga Lubuna ta shigo, rai a ɓace ta ko sallama babu ta fara zagin Hajiya ita za Iya zagi marasa daɗin ji. Hakan ya sa Maryam ɗin ta fito da sauri tana ta tuntuɓe tsakanin Lubuna da Hajiya Iya ta shiga tana cewa, "Lafiyanki kuwa Lubuna? Wani irin rashin hankali ne wannan? Me kuma ya kawo ki nan da har ma zaki zo kina mata irin wannan rashin mutunci?" Lubuna bata ma san waye shiga tsakanin su ba da Hajiya Iya ba, saboda yadda ran take a ɓace, cewa take, "Kin ji kunya wallahi, tsufanki bai amfane ki da komai ba sai tsutsa da ɗacin nama. Kin ci amana wallahi, kunya nake ji wai a ce ke kakata ce." Lubuna bata kai aya bata ji wawan mari da Maryam ta sake mata fuska tace, "Ba kya da hankali ne wai Lubuna? Kin ma santa ne? Kuma me ta miki haka da zaki mata wannan cin fuska sai ka ce wanda ma batta da tarbiya?" Sai a wannan lokaci Lubuna ta lura da cewa ashe ma Hassananta ce Maryam, a jininta ce. Hawaye masu zafi suka kwaranyo daga fuskanta, cikin sanyin murya ta ce, "Maryam, lafiya lau, kuma na san me nake yi. Hajiya Iya ta cuce ni, ta cuci rayuwata, kuma wallahi har abada ba zan taɓa yafe mata ba. Tir tir da mai hali irin naki. Wallahi kin ji kunya, kuma ki sani ran da kowa zai ji wannan abun, ranan ne kowa zai ɗauke ki a matsayin tsohuwar banza, ko kuma in ce tsofaffin banza. Wallahi kun ji kunya, kun cuci mahaifina, sannan kun cuci ɗan cikinku, ɗan cikinki, tunda shi ma bai san komai a kai ba. Muguwar tsohuwa kawai." Mari Maryam ta sake bata ta ce, "Lubuna, ki fita, ki fita ki bar gidan nan, dan ba zai yiwu in bar ki ta hauka ba. Da alama ma taɓin hankali ya same ki, akwai taɓin hankali a tattare da ke." Waya ta ɗauka ta kira ya Ibrahim take gaya mishi irin cin fuska da Lubuna take wa Hajiya, wanda har a wannan lokaci zaginta take. Shi kansa ya Ibrahim yana jiyo muryanta da munanan kalaman da take gaya wa Hajiya Iya. Ita kuwa Hajiya Iya kuka sosai take tare da kasa haɗa ido da dukkaninsu saboda ta san bata da gaskiya. Ita kuwa Maryam rungumo Hajiya Iya tayi tana rarrashin ta tare da cewa, "Lubuna, ki bar gidan nan, baki san cewa bata da lafiya bane?" Lubuna ta ce, "Ai dole ta yi rashin lafiya, sakayya ne ta fara gani tun a nan duniya akan abin da ta aikata. Na tabbata idan kika san abin da wannan tsohuwar banzan ta yi, wallahi sai kin tsane ta har abada. Maryam, wannan tsohuwar ba san ki take ba, domin ita ta rusa miki farin cikin ki, muguwa ce ta ƙarshe, shi yasa ma take kyautata miki sosai dan abin da take aikata miki, amma kin ji kunya wallahi, tsohuwar banza mara mai." Mari mai kyau Maryam ɗin Marwan ya ɗauke Lubuna da shi, wanda har ya Ibrahim ɗin sai da ya tausaya mata, bare ma kuma Maryam da Hajiya Iya. Ya Ibrahim ya ce, "Haba Marwan, irin wannan marin?" Ya saurin kamo matar shi rungumo ta. Ita kuwa Lubuna duk da tsoron Marwan da take, amma san ma a wannan lokaci sai ta nemi tsoron ta rasa, bare ma kuma yanzu da ta san shi ba yayanta bane. Ta ce, "Ko kashe ni za ka yi, wallahi ba zan daina zagin tsohuwar banzan nan ba. Maciya amana, wallahi kin ji kunya, sannan kuma kar ka sake marina dan baka da wani iko a kaina. Ina fatan ka gane me nake nufi, tunda kakarka ce Sai ka je gare ta, amma dole Maryam za ta bar gidan nan. Da gudu ta je ta janyo Maryam daga jikin Hajiya Kaka ta ce, "Zo mu tafi, anti, ki rabu da tsohuwar nan da ta san ma bata da gaskiya, ai gashi ta shiru bata ce wa kowa komai ba sai kukan nadama da take. Wallahi kin cuce mu, kuma ni kan ba zan taɓa yafewa ba." Mamaki ne ya kama Marwan sosai, shi dai ya san Lubuna tana tsoron shi sannan bata da rashin kunya, amma yadda ya ga ta dage tana kuka tana magana, hakan yasa jikin shi yayi sanyi. Sai ya je gun kakan shi Hajiya Iya yana ta rarrashin ta. Maryam da ya Ibrahim na mamakin abun ya bata mamaki, ko in ce ya ba su mamakin. Maryam ta fisge hannunta ta ce, "Ko ma me Hajiya Iya ta yi miki, bata cancanci haka daga gare ki ba Lubuna, ta fa haifi mahaifinki tuntuni. Duk da na ji kin ce kakar tunda na ji kin ce kakar ku ce." Lubuna ta ce, "Kakar Buro Marwan dai, amma ban da ni, ki zo mu tafi anti. Ba za ki gane komai ba a yanzu, kuma ba na so ki gane komai saboda baya da amfani a yanzu. Mu je my love. Yi ƙoƙari a samu a fitar da anti waje a yi mata aiki, wannan shine burina na farko. Na biyu kuma Allah ya bayyana mana kaftin." Tsantsan farin ciki Maryam ta rungumo Lubuna tana hawaye saboda an sosa mata inda yake mata kaikai. Wani irin daɗi sosai Lubuna ta ji lokacin da suka rungumi juna da jinin jikinta. Tana magana zuciyanta tana cewa, "An cuce ni da aka raba ni da ke ‘yar uwata, ba zan iya gaya miki komai a yanzu ba saboda damuwa da kike ciki. Sannan duk da cewa Hajiya Khadija ba mahaifiyata ba ce, ina son ta sosai har cikin raina saboda ƙauna da ta nuna min wanda ko ɗan cikin ta buro albarka. Sun nuna min gata na ƙarshe, hakan yasa ba zan gaya miki komai a yanzu ba, dan na ji ta ce ko daɗi na ma bai san ma da zancen ba. To amma yaya hakan ya faru kenan? Ya za a ce daɗi bai san cewa ni ba isa ba ce?" Ya Ibrahim ne ya katse Lubuna da zancen zuci da take idanuwanta rufe tana kwance a kafaɗar Maryam. A firgice ta ɗago da kanta tana kallon Maryam. Mamaki ne ya kama Maryam ɗin da duk wanda yake tsaye a gun. Lubuna ta wayance ta ce, "Mu je na raka ki gida. Anti, dan ke ba kya da lafiya, mu je ki kwanta ki huta my love, mu je." Ya Ibrahim ya ce, "Kaka, dan Allah ki haƙuri, bari na kai su gida ko zan dawo." Maryam za ta yi wa kakan magana kenan sai Lubuna ta janyo ta da ƙarfi ta ce, "Mu je ni kam, dan idan ma ina gidan nan to fa abin ba zai mana kyau ba nan gaba." Haka Maryam ta bi ta a baya kamar ma wata wawiya sai cikin motan ya Ibrahim. Ya Ibrahim ya ce, "Me yake damun ki ne? Eh? Mum naku ta kira ni tana tambaya ta ko kin zo gida, na ce mata a'a. Mun yi ta kiran namban ki ba kya ɗauka, kuma mum ta ce mana rai a ɓace kika bar gida kina kuka, shine ma ta sa Marwan ya je ko ina ya nemo ya je akan ya je ko ina ya nemo mata ke. Hankalinta ya tashi sosai wallahi. Wai me yake faruwa ne my love? Kuma menene ma Hajiya Iyan ta yi miki haka?" Lubna da take zaune a baya ita kaɗai ita da Maryam sai rushe da kuka kawai suke, ta ce, "Wallahi an cuce ni my love, kuma ma ba zan taɓa yafewa ba. Gara cutan da Saddam ma ya min so dubu akan wanda cutan da aka yi min yanzu." Kuka sosai take yi kamar ma ranta zai fita, wanda ya sa hankalin ya Ibrahim ɗin da Maryam tashi sosai tare da mamaki da jin kalaman Lubuna. Maryam ta janyo ta jikinta tana rarrashin ta har suka isa gidan su Maryam ɗin. Duk suka wuce cikin gida inda ya Ibrahim ɗin ya wuce falon baba, su kuwa suka wuce ɗakin Maryam. Wani sanyi da ni'ima Lubunan ta tsinci kanta a cikin. Maryam ta ce, "Bari na ɗebo ma mama. Bari na dubo mama ko ina zuwa." Lubuna ta ce to. Fitan Maryam kenan wayanta ya fara ringing. Lubuna tana dubawa ta ga Peach and Cream. Ai da gudu ta fito ta nufi ɗakin mamansu tana cewa, "Hello." Ai kawai sai ta ji muryar Manush ya ce, "Apple." Da gudu da murna take kiran Anti Gabro Manush. Da sauri antin yara ta waigo don jin me Lubunan take cewa. Kai tsaye suka yi gwara kansu a tare suka kai hannu goshinsu don sun ji zafi dukkaninsu. Maryam ta karɓi wayan hannunta tare da cewa, "Sannu Lubuna." Ita Lubunan sannun take mata, suna masu kallon junansu cike da murmushi. Maryam ta bar ɗakin da sauri ta koma ɗakinta tare da sa wayan a kunnen ta ce, "Hello," cikin zumuɗi. Ta ce, "Hello Peach." Muryar Manu ya ce, "Apple, ya kike? Ya sa Abdallah? Lafiyan mu lau Peach na. Ina ka shiga ka bar mu da tashin hankali da kewa?" Ya ce, "Ki haƙuri Apple, yanzun nan na kira ki ne don in gaya miki cewa ki mance da ni a rayuwarki kwata-kwata kamar baki taɓa ma haɗuwa da ni ba, domin dai ba zan sake dawowa gare ku ba. Apple, ki cire ni a zuciyarki. Su Abdallah kuwa ki gaya musu cewa na mutu kuma mamaci baya dawowa, ta yadda ma za su mance da ni. Da ƙarshe kuma ki samu miji wanda kike ganin zai riƙe ki, zai riƙe min su lafiya ki aura, ko da ɗaya daga cikin abokaina ne. Wannan shine dalilin da ya sa ma na kira ki, kin ji Apple?" Ya ƙarashe magana cikin muryar mai ban tausayi.
To masu saurare, a nan gurin zan dakata, sai mu haɗa a littafi na 15 don jin yadda za ta kasance. Ina ma wa kowa barka da ƙoƙarin shiga sallah, don ba zan ce mun shiga sallah ba, sai dai in ce ƙoƙarin shiga sallah. Sannan kuma in sallan ta riske ki a daidai lokacin da kike saurare na, sai in ce barka da sallah, ko ta riske ka sai in ce barka da sallah. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah kuma Ubangiji ya sa ya zauna da ƙasar mu lafiya, alfarman hasken zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.